Gaggauce ya ce, "Ina jinki." Miƙa masa wayar ta ta ƙara ƙasa da muryarta ta ce, "Dan Allah ka sa min lambar ka, yayana." Hararar ta ya ce, "Ke, bana son damu, bana son shirme, matsa ki ban guri ko in bige ki da babur ɗin nan." Nake ka faɗa ce, "Allah ba zan tafi ba, sai dai mu yi ta tsayuwa ko ka buge ni da babur ɗin. Kuma fa ba daman ka zan yi ba, gaisawa kawai za mu dinga yi fa." Dafe kai a mare wasa wasa sun kai mintuna 20 a tsaye a gurin nan. "Ke wai ba kya ganewa ne ko ba kya ji? Ki matsa na ce." Sai da hantar cikinta ta faɗa, amma maimakon ya ga tsoro ko karaya a fuskarta, ɗan rufe ido kawai ce alamar ba sa son shouting. Ta buɗe idonta ta kalle shi. Ta langabar da kai ta ce, "Please yayana, ni fa ƙanwarka ce. Why are you shouting at me? Allah ba zan takura ka ba." Ta miƙo masa tamfatsatsiyar ta. Ganin Mufida na neman ɓata masa lokaci, kuma ci gaba da tsayuwarsa haka za ta jefa shi yanayin da zai sha wuya. Ya karɓi wayar a gaggauce yana sa mata lambar. Ya miƙa mata wayarta. Karɓar wayar ta tare da yin murmushi ta ce, "Na gode yayana. Allah ya baka ladan zumunci, ka gaida su mama." Ta matsa daga jikin Napep ɗin ya kunna ya yi gaba yana mamakin hali irin na Mufida. Ta juya za ta shiga gida, ɗan autan su ummanta ya kira ta. Ƙarasawa inda yake ta ya kalle ta ya ce, "Mufida, waye wancan?" "Yayana ne." "Kamar yayayanki?" Dan tura baki ta ce, "Dan Allah uncle, kar ka tsananta bincike, menene?" Girgiza kai ya ce, "Tun ɗazu yaya ke neman ki, ta ce ta baki abinci ki kai wa ƙannen babanku, amma babu ke babu saƙon." Sai yanzu ta tana dire tire ɗin ta yi ta tafi gurin Ammar. Ta ɓijan, ashe za ta kaɗe a wurin mama. "Uncle, zo mu koma gefe, tambayar ka zan yi." Ba musu ya bi ta suka samu wuri suka zauna. Ta ce, "Uncle, dan Allah me yake sa ka ji kana tunanin mutum ko ka dinga son ganin sa ko yawan mafarkinsa?" Murmushi ya ce, "Autar baba kenan, soyayya ke kawo haka." Murmushi ta ta miƙe ta ce, "Na gode uncle," ta gaba abinta. Mama a kulle take da Mufida, amma saboda taro bata bi ta kanta ba. Ta ƙyale ta sai an gama biki. Aka gama biki, dare yayi, za a kai yayar Mufida ɗakin ta. Aka kai ta gurin baban, ya mata nasiha sosai. Sai kuka take, kowa ya shigo sai ya yi wa Amina nasiha akan aure. Wannan nayi, wannan nayi, wancan nayi. Amina ta rungume Mufida tana kukan za ta rabu da 'yar uwarta dan sun shaƙu sosai. Mufida idan ta ƙyar babu alamar hawaye ta ce, "Haba yaya, dan Allah ki daina kukan nan. Haba, sai kanki yayi ciwo? Ani ya kamata in yi kuka ba ke ba, dan kina tafiya zan shiga uku da aiki a gidan nan. Dan mama ba za ta bari in huta ba. Dan ta tsani ta ga ina huta, wallahi ina kan da zan yi aure in bar mata gidan." Wasu na wa Mufida dariya, wasu na mamakin fitsararta. Wata kanwar kakansu ce na ƙauye suka shigo da 'yan uwansu suka fara yi wa Amina nasiha akan aure. Buɗar bakin Mufida sai cewa ta, "Dan girman Allah ku ƙyale ta ka inna, haba. Tunda kuka zo ake abu ɗaya kuke maimaita, ai ta haddace. Abu ɗaya kuke nanatawa, yi nayi bari na bari. Wannan ai tun zamanin ku aka daina wannan yi nayi bari na bara. Ubanki Mufida, kin ji ko?" Ta jiyo muryar mama. San bata san Mufida mama ta shigo ɗakin ba. Jan bakin da ta yi shiru, mama ta ce, "Inna Ladidi, ga motocin can sun zo, ku je a raka ta." Amina na, "Allah ya bada sa'a, kin ji?" Ƙara fashewa da kuka Amina ta. Mufida ta ce, "Mama, dan Allah sai Inna Ladidi su hau wata motar, ya za a haɗa ta da tsofaffi su ƙara samun ita kuka? Mota ɗaya za mu hau ni da ita a raka ta." Mafici mama ta ɗauka ta jefi Mufida, amma ta kauce. Mama ta ce, "Babu gidan uban da zaki, kina nan dama a kula nake da ke, zaki game da ni ne fitsararriya." Sai da Mufida ta ga da gaske Amina tafiya za ta yi sannan ta sa kuka. Ita kanta mama dakewa kawai take yi. Mufida kam kuka sosai sai da aka kai ta gurin baba, shi ya dinga aikin rarrashi. Dan aka ƙyale ta mama sai ta zane mata jikinta. Kowa ya watse ana ta aikin gyara kayan da aka bata na biki, amma Mufida ta makale a gurin babanta. Mufida ta shiga ɗakin mama don ta canza kaya. Yayyanta wasu ba su tafi ba. Sai washe gari in an gama gyara gida za su tafi. Mama ta kalli Mufida ta ce, "Zan gauraya da ke Mufida, saboda wulakanci na aike ki da kaya ki kai wasu Faruku, aka neme ki aka rasa, ba ke ba kaya. Kin zo da bako, daga cewa ki bashi kayan biki kika ko uwar biba kika bashi, sai ka ce ke kika sai ma. Har aka yi taron nan aka gama magana kike sa ni, za ki shigo hannuna za ki bayani, uwar wauta." Mufida ta tura baki ta ce, "Haba mama, amma lokacin su Anti Murja in suka zo da saurayinsu ai ba haka kike musu ba, ke kike cika musu ledoji ba, amma ni dama ba kya sona shi yasa zaki ce na miki wauta." Anti Murja ce ta ce, "Wait ƙanwata, kika ce me? A are da sahu ne saurayinki wanda kika shigo da shi ɗazu fa, shi kuma waye?" Murmushi Mufida ta cikin shagwaba ta ce, "To ai shine fa, shine sirikin mama, amma take min mita dan na bashi abu. Ranar fa da ta hana ni kuɗin mota kyauta ya kawo ni gida. Na manta kayana ya kawo mani, na gayyace shi biki ya zo, ai yana da kirki ko yaya Fadila?" Wata irin dariya da shewa ya Murja da kuma Fadila suka yi. Ita kan mama baki ta saki tana kallon wauta. Fadila ta ce, "Kan bala'i, in dai wanda kuka shigo ɗazu ne mai ashi ɗan yadi, wallahi Mufida Yarinta da ƙuruciya ke ɗawainiya da kanki. Kai ko fa ƙirjinsa baki kai ba. Ina ga da kaɗan kika wuce cikinsa a tsaye. Kina ganin namiji a murɗe gashi ko fara'a baya yi? Cikin tsiwa ta ce, wallahi Amar ya fi mijinki kyau, kuma ina ruwana da girmansa, ai ba goya shi zan dinga yi ba. Ya Murja ta ce, Mufida, in ma auren ne ki samo daidai ke, kin ji farfesu auta, wai ma ba cewa kika yi sai kin yi digiri ba za ki yi aure? Ba wani farfesu, aure zan yi, kuma yaya Amar nake so. To fa. Amar ne ya yi sallama ya shiga gida ɗauke da leda a hannunsa, ya tarar da Halima na tsakar gida tana wa ummansa kitso, mahaifinsa kuma na gefe akan dadduma yana sauraron rediyo. Amsa masa sallamar suka gaba ɗaya, ya samu guri ya zauna a gefen tabarmar da ummar take zaune. Ya ce, Abba, sannu da gida. Yauwa Ammar, ya aikin? Ammar ya ce, alhamdulillah. Sannan ya miƙa mamansa ledar biban da ya shigo da ita. Baba Ammar ya ce, Ammar, ka rage wannan ɗawainiyar da kake mana a cikin gidan nan, mun gode. Ni abin da na fi damuwa da shi, ka adana kuɗinka, ka tara kuɗin aure. Dafe kai Ammar ya ce, Abba, ba wani abu na siyo ba, kayan ɗaurin aure ne da na je aka bani. Haka dai sai aukin yawon zuwa auren wasu, amma kai sai jin kanka da fushi. Ammar ya shiru bai ce komai ba. Halima ta ɗauko faranti aka juye kayan akai. Umma ta jinjina kai ta ce, kai ka Ammar, ɗaurin auren waye haka aka baka wannan kayan kamar kai ne angon? Halima ta fara ta ce, wallahi Umma, wata ce ta gayyace shi. Da na zata ba zai je ba, amma uwar hararar da Ammar ya mata ne tilasta ta yin shiru. Abba ya ce, mi tai maka kake mata wannan mugun kalla? Ki Halima, ga min, ina jinki. Cikin kame kame Halima ta ce, dama katin ɗaurin auren na gani a ɗakin sa, ya ce min wata ce ta bashi, na bikin yayarta ne. Abba ya kalli Ammar ya ce, a ina take kuma, yar waye? Me ya haɗin ka da ita har za ta baka wannan kayan haka? Abba, wallahi ba komai a tsakaninmu, kawai na ɗauke ta ne ta bar kayanta a nafef ɗina, shine na kai mata. Ta bani katin ɗaurin aure, yau da na je shine ta bani wannan kayan. Ya ƙarasa magana yana ɗan ɓata rai. Abba ya ce, Ammar, ka gaya min gaskiya. Ba ina maka haka ne don in ɓata maka rai ba, ina gaya maka gaskiya ne. Idan kuna son juna ne in shige gaba in tambaye ka. Ammar, ya kamata ka ajiye iyali, ba sai ka tsofe a titi ba. Da sauri Ammar ya kalli Abban sai ce, Abba, yarinya ce fa karama. Halima ta girme ta sosai. Da shekaru na in auri yar mitsitsiyar yarinya, ko fa sakandare bata gama ba, zan zama aure zan yi ko kuma reno? Rufe mun baki, me a cikin zaman aure? A shekaru ba shekaru ba ne kawai, kai wa kanka faɗa dai wallahi. Sai yanzu maman Ammar ta ce, malam, dan Allah ka yi haƙuri, shi aure lokaci ne. Kullum haka kike cewa, shi yasa yake ƙin auren yake ƙara sangarcewa. Sosai Mufida take kewar yayarta Amina, gefe guda kuma ga san Ammar da ke ƙara mamaye zuciyarta ba tare da saninta ba. Da farko dai niyyar raina wa Ammar hankali tai, amma inda ta tambayi uncle ɗinta ya tabbatar mata da alamomin da take ji game da Ammar alamomi ne na soyayya. Duk wanda ya ce yana son Mufida, daga lokacin za ta daina ganin mutuncinsa ta tsane shi. Amma yanzu soyayya ta mata mugun kamu. Duk da tana da lambar wayarsa, amma tana fargabar kiransa, dan da alama baya son raini. Dan haɗuwar da suka yi ba ta taɓa ganin dariyarsa ba, tana tsoron kar ta kira ya yarfa ta. Wanda babban abin da ta tsana a rayuwarta bai wuce a disga ta ba. Tunani duk ya biya addabe ta, ta ɗan fi jin daɗi idan ta je makaranta, amma da zarar ta dawo duk sai walwalarta ta ɗauke. Da mamanta za ta kewar yayarta ne yake damunta, kafin daga bisani ta ga damuwar ta kamar ƙara yawa take. Kamar kullum Mufida ta je makaranta, abun mamaki yau babu sunanta a ɗan surutu, babu 'yan makara, tsit kamar ba ta ajin. Kusan kowa ya santa a makarantar nan, musamman saboda lakaninta na farfeso. Ga rashin ji, duk wani laifi da ita a ciki. Wani lokacin ko laifi aka yi aka rasa suwaye sai a saka sunanta. Wasu malaman kan ce farfeso marasa jin magana. Aka tashi daga makaranta su tafi gida, ita da Fati da yake hanyar su ɗaya. Fati ta ce, Mufida, wai me yake damun ki ne? Ko baki da lafiya ne? Girgiza kai Mufida ta tare da ajiyar zuciya ta ce, Fati, ni abin da ke damuna ba za ki iya maganta min ba. To gaya min in ji me ke damun naki. Ta ja Fati suka tsaya jikin wata bishiya, sannan ta kalle ta. Fati, ina missing ɗin yaya Amar sosai. Tun ranar da ya zo ɗaurin auren yaya ban kuma saka shi a idona ba. Wallahi duk inda na zauna tunanin sa nake. Wani dogon tsaki Fati ta ja ta ce, ke kam an yi wahalalliya. Daga haɗuwa da mutum a titi shikenan sai kuma ki dinga tunaninsa. To me kike nufi da haka? Mufida ce murmushi ta ce, tabbas son yayi Ammar nake kamar yadda alamomi suka nuna. Taɓija, amma kin ci kai wahala. Tashin mu tafi, ni rana ta tana yi. Fati, idan har ba za ki tsaya neman mafita ba, kar ki ƙara tambaya ta me ke damuna, kuma ki yi tafiyar ki dan sai na gama tunani zan tafi.
Tausayin Mufida ne ya kama ta, don iya saninta da ita, idan mutum ya ce yana son ta, shikenan ta samu abokin gaba. Amma yau da kanta take furta ta faɗa soyayya, in dai haka ne to tabbas da gaske take. Cikin kulwa kulawa Fati ta ce, "Mufida, ba zan iya barin ki cikin damuwa ba, amma ta yaya zaki ci gaba da son mutumin da kuka haɗu a titi? Ke kike son shi, ba shi ke son ki ba. Wa ya gaya miki baya sona? Ke ni fa har na faɗa a gidanmu shi nake so." Dan zaro ido Fati ta ce, "To shi ya ce yana son ki ne? Oho masa, in ma baya sona ni dai ina son shi. Tashi mu tafi gida, kar mama ta min faɗan nata akan na daɗe." Suka tafi ba tare da Mufida ba. Mufida fa ta kuma cewa komai ba. Yanzu ma a kwance Mufida take tana jujjuya wayarta. Tana kallon lambar Amar ta rubuta ya Amar ɗina. Ta rasa ta inda za ta fara. Ita dai ba ta taɓa soyayya ba, bata sanya take ba, amma tana ganin wasu suna yi a lissafinta. Yau sati 3 rabanta da Amar, amma kullum ta rufe ido shi take gani. Zuciyarta ta dinga bata shawara ta kira lambarsa ta ji ko yana lafiya. Danna lambar sa ta ta ringin bai ɗauka ba. Ta sake gwada kiran, wannan karan ya ɗaga cikin muryarsa mai kama da ta mai izza. Ya ce, "Assalamu alaikum. A kira an jima, zan yi sallah ne." Limshe ido ta jin muryarsa ta sakin murmushi ba tare da ta ce komai ba ya yanke wayar. Miƙewa ita ma sai ta gabatar da sallar isha'i, ta nemi abincin dare ta ci. Sai da ta gama abin da take ta hau kan gadonta ta kuma kiran Ammar. Sai da ta kusa yankewa sannan ya ɗauka tare da yin sallama. Sai ajiyar zuciya take amma ta kasa cewa komai. "Ina jiwa ke magana?" "Yaya Ammar, ni ce." Tana magana gabanta na faɗuwa. Ya ci ƙirjinsa na bugawa da ƙarfi. Shi ya ma manta da yarinyar nan, amma ya ƙara tsuke fuska ya ce, "Kewa?" "Ƙanwar ka ce Mufida." "Ya aka yi?" "Na kira in gaishe ka ne. Ka manta da ni." "To na gode, ki gaida mutan gidan." Ya katse kiran. Zuciya ce ta ɗibi Mufida, saura ƙirta jifa da wayarta amma ta fasa. Ta ji haushin abin da Amar ya yi mata sosai. Tunanin meye mafita ta shiga yi tana wa kanta tambayar. Dama haka soyayya take? Wahala da ɓacin rai? Jiya da rai na ya ɓata a banza. Da ina zaman lafiya ni kaɗai, amma tun da na haɗu da kai na rasa natsuwata. Kai kuma kana can kana hutawarka. Kalli yadda ya amsa min waya. Na kira shi don in ji sassauci amma ya watsa ƙasa a ido. Aikan baka isa ba, da ni kake zancen, ba zan sha wannan wahalar ni kaɗai ba. Zan nuna maka wata kissar. Sai mata. Haka ta ci gaba da surutu kamar taɓaɓɓiya har mama ta shigo ɗakin ta ce, "Ke Mufida, surutun ban me kike ne haka?" "Ba komai mama." Ƙarasuwa mama ta gefen gadon Mufida ta zauna ta ce, "Mufida, ki gaya min me ke damun ki ne. Tun bayan bikin Amina na lura kin zama wata iri. Ga min menene?" Ai kamar mama ta so sa mata inda yake mata ƙaiƙayi. Ba fargaba kanta tsaye ta ce, "Mama, yaya Ammara ne." "Waye kuma haka?" Mama ta tambaya. "Mama, mai adaidaita sahun nan da ya kawo min kayana." Dan ƙara natsuwa mama ta ce, "Me yayi miki?" "Mama, tun ran bikin yaya ban kuma ganin sa ba fa." A fusace mama ta kalli ta ce, "Idan kika bari na tashi sai na samo madoki na zo na tasa ki a gurin nan. Jimmi shashashar yarinya, yarinya karama da ke kike wani zancen kina son wani ƙwaya nawa kike? Ki mai da hankali akan karatun ki, ki bar zancen wannan yaron, in ba haka ba ni da ke ne." Cikin shagwaba ta ce, Wallahi mama, ina son yayin Ammar ɗina, ni ba wani karatu da zan iya yi idan wata ta riga ni auren safa. Dan Allah mama, ina kandi ni aure zan yi, na ci gaba idan na yi auren kawai." Rike haɓa mama ta ce, "Mufida, rashin kunyar taki har ya kai ki kalli tsabar ido na ki ce min ke ba za ki karatu ba, aure za ki? To yanzu in gaya maki. Mace mai ilimi ta fi daraja a gidan aure." "Haba mama, ke fa kika ce ba mu da sama da ke, duk abin da ke damun mu gaya maki ko mu tattauna a tsakanin mu, baki yadda wani ya ji sirrin mu ba. Ke kika ce babu kunya tsakanin mu da ke, amma na gaya miki abin da nake so sai har antara ta kike yi, kuma da su yaya ne ba haka zaki masa ba." Mama ta ce, "Haka ne, amma ke kin san meye aure kuwa? Mufida, har yanzu baki gama hankali ba, kin yi kankanta da aure. Tsaya ma, idan an miki auren me zaki je ki yi? Me yasa ke son yin auren?" Sai da Mufida ta kusa kyalkyalewa da dariya a ranta ta ce, "Mama, me kika ɗauke ni ne?" Amma ta maze ta ce, "To mama, auren wani abu ne mai wahala? Ba kawai in dinga dafa masa abinci ba ne, ni na yi bari na bari da ake ta gaya wa yayi Amina. Ni fa wallahi kawai san Amar nake, kar wata ta riga ni aurensa." Miƙewa mama ta ce, "Baki da hankali, shi kansa auren baki san menene ba, babu uban da zai maki aure yanzu. Tun wuri ki ɗauko littafin ki ki ci gaba da karatu, ke da aure sai na ga hankali ya gama ratsa ki. A yadda kike ɗin nan ba za ki iya kula da miji ba." Bayan mama ta bi da kallo har ta fice daga ɗakin. Murmushi Mufida ta ce, "Mama kenan, ai kuwa zan baki mamaki. Idan baki yadda ba zan je in yi wa baba bayani, na san shi zai fahimce ni." Wayar ta ɗauka ta shiga lamba Ammar ta tura masa saƙo. "Wulaƙanci bai kamaci mutum mai karamci da amana kaman ka ba yayana, ka kula da wanda ya damu da kai. Allah ya sa in ganka ko a cikin mafarki ne, zan ji daɗi sosai. Allah ya tashi mu lafiya, ya tsare ka daga dukkanin sharrin abin ƙi. A gaida mamana."
Your sister Mufida. To ma sauraro, a nan za mu dakata. Ni ma mai ba nake muku fatan alkhairi.